Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na yau mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a taƙaice zan ɗan yi wani ɗan taƙaitaccen bayani akan tsantsar amfani da wato nonon raƙumi yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Shi dai nonon raƙumi wani abu ne wanda yake da tarin amfaninnika masu yawa, musamman ga lafiyar ɗan adam. Domin a wasu lokuta da dama abinda kawai muka ɗauka ko muke kallo, nonon raƙumi ba shi da wani amfani sai ga ‘'ya'yan raƙuma, ma'ana ‘'ya'yan da raƙumi ya haifa kawai su je su sha kamar yadda kowace dabba take shayar da ita. To kuma sai ya zamana daga baya an gano irin tarin amfani da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Babu shakka nonon raƙumi yana iya zama dalili na waraka ta hanyoyi da dama daga ɓangaren cututtuka. Ya zo a hadisi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana wasu baƙi sun zo Madina, sai suka kamu da ciwon ciki. Manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya umarce su da su tatso nonon raƙumi tare da ainihin fitsarin raƙumin su gauraya sannan su sha, kuma suka aikata hakan, sun aikata ba da daɗewa ba suka warke gabaki ɗaya, matsalolin da suke ji a cikinsu sai ya warke. Kun ga wannan ya nuna mana kenan nonon raƙumi yana iya magance matsaloli masu alaƙa da ciki. Don haka masana kiwon lafiya sun yi bincike a kan nonon raƙumi, sun gano irin sinadaran da suke cikinsa, waɗanda sinadaran nan suna da alaƙa kai tsaye da lafiyar ɗan adam. Babu shakka nonon raƙumi akwai vitamins da yawa a cikinsa. Sanannu shine akwai vitamin C, akwai vitamin A, akwai vitamin A2, afuwa, vitamin B2 akwai shi a cikin nonon raƙumi. Sannan daga cikin irin sinadaran da suke cikin nonon raƙumi akwai sinadarin sodium, akwai sinadarin potassium, akwai sinadarin iron, sannan akwai copper. Wa'innan dukkaninsu sinadarai ne waɗanda suke da alaƙa da lafiyar ɗan adam. Kuma dukkaninsu Allah ya tare su a cikin nonon raƙumi. Sabida haka kaɗan daga cikin irin cututtukan da nonon raƙumi yake iya warkarwa su ne: nonon raƙumi yana maganin matsaloli waɗanda suke da alaƙa da ciki, yana gyaran ciki. Sannan kuma wato nonon raƙumi yana ƙara lafiyar zuciya, ma'ana yakan sa zuciyar mutum ta riƙa bugawa daidai yanda ya kamata, daidai da shekarunsa. Sannan daga cikin irin abubuwan da nonon raƙumi yake yi, yana ƙara gudun jini a jikin ɗan adam, ma'ana yana gudanar jini Yanda jinin jikinka zai riƙa gudana yana shiga cikin kowace jijiya daga cikin jijiyoyin jini na jiki. Nonon raƙumi yana taimakawa ɗan adam wajen samun gudanar jinin jikinsa a sauƙaƙe. Bayan haka, nonon raƙumi yana da matuƙar tasiri a wajen ma'aurata, ko maza ko mata. Mafi yawa akan daka dabino da aya a muttsike su a dama da nonon raƙumi, mata na sha, maza na sha domin ƙarin ni'ima tare da ɓuɓɓugo da ainihin ni'ima ta jikin ma'aurata tare da kuma ƙarin yanayi irin na gamsarwa a wajen mu'amala tsakanin ma'aurata. Sannan wato nonon raƙumi yana ƙara girman jiki. Girman jiki ba ƙiba ba. Idan aka ce girman jiki, wasu sukan ɗauka kamar ƙiba. Ƙiba daban, girman jiki daban. Shi girman jiki shine wanda jikinka zai ƙaru, hatta gaɓoɓinka da ƙasusuwanka za su ƙaru. Shi kuma ƙiba shine yanda tsokoki za su taru su cika ma jiki, shine ƙiba. To girman jiki shine abinda nonon raƙumi yake ƙarawa idan ana yawan amfani da shi. Ba wai ka sha sau ɗaya ko sau biyu ko zuwa kwana 7 ba, a'a, ka dawwama ka daɗe kana yin amfani da shi, in Allah ya yarda yana ƙara girman jiki da yardar Allah. Sannan kuma daga cikin irin abubuwan da nonon raƙumi yake ƙarawa a jikin ɗan adam, yana bawa jiki kariya daga kamuwa daga cututtuka, yana ƙarfafa garkuwar jikin mutum, sannan yana magance ƙuraje na jiki. Idan mutum yana fama da matsalar ƙurajen jiki, ana shan nonon raƙumi, sannan ana shafa shi a gurin da ƙurajen suke in za a kwanta bacci, in an tashi kuma a wanke. Sannan daga cikin irin amfanunnukan da nonon raƙumi yake da shi, yana magance matsaloli irin na ciwon jiki. Mutumin da ya kasance yana yawan ciwon jiki, ko da yaushe kasala, ko da yaushe ciwon jiki, to in dai mutum yana amfani da nonon raƙumi, in Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi daga wa'innan matsalolin. Sabida haka wannan a taƙaice kenan akan amfanin nonon raƙumi ga lafiyar ɗan adam. Amma amfanunnukansa sun fi haka yawa, suna da tarin yawa, kawai dai na ɗan tato ne domin al'umma su amfana kuma a farga a cigaba da yin amfani da wannan baiwa da Allah ya yi mana. Sabida haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai kuma wani lokacin Allah ya sake sada mu. A koda yaushe ni ne naku Kabir Ishaq Ya Sayyadi.